Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 30. A hankali ya zare kwaf ɗin daga bakinsa sannan ya aje shi akan tebur. Daidai ya miƙa hannu zai ɗauki plate ɗin fanken. Naja ta yi wani wuf cikin sauri ta ɗauka ta miƙa masa, irin na Wasime tana washe baki. Kallonta yake da mamakin me yake damunta. Anya kanta ɗaya kuwa? Ya ɗan ja tsaki a cikin ran shi, amma sai ya tunanin duk wannan rawar kan da take saboda ya kore ta a gidan ranar ne. Daga shi har Wasime bisa gano nufin Naja a kansa ba. Sama sama ya taɓa fanken, ya ci kaɗan. Duk da haka sai da fuskarsa ta ɗan nuna alamar ya yaba da ƙoƙarinsu, musamman yadda ya ji ɗanɗanon fanken ya yi. Murmushin Naja sai ya fi na Wasime wanzuwa, yadda ka san an bata kyautar mota, haka ta dinga washe baki. Har ga Allah so take lalle ya fahimci cewa ita ce kawai ta yi masa komai. Bai fi so biyu ya gutsuri fanken ba ya aje saura, ya miƙe tsaye yana mai goge bakinsa da food wipers. Ya ɗau jakar laptop ɗinsa ya miƙa wa Wasime, sannan ya wuce gaba ita kuma ta bi shi a baya. Suka taka har wajen da ya fakin ɗin motarsa. A falo suka bar Naja cikin son jin me zai ce da Wasime a waje. Zariya ta riƙa yi ta kasa samun nutsuwa. A tunaninta wataƙila yabanta kawai zai yi. Ta yi saurin isa wajen falon wundon ta yaya labulan kaɗan tana satar kallon su. Har gaban motarsa suka tsaya, yana kallon ta cikin basarwa, ya ɗan ɗaure fuska ce yaushe za ta tafi. Ni ma ban sani ba, amma ta ce min wai har sai ka dawo tukunna. Ƙanƙance idanunsa ya yi akan ta cikin sigar masifa. A kan me? Mamanta ba za ta neme ta ba ne? Wasime ta gyaɗa kai tana amsa da faɗin yaya ita ta ce min mamanta ce ta ce wai ta zauna, har sai idan ka dawo sannan sai ta tafi. Ya yi shiru bai ƙara cewa komai ba, sai dai fuskarsa ba a sake ba. Da alama bai so jin hakan ba, amma dai ya yi shiru. Sai bayan da ya shiga motarsa ya zauna sannan ya ɗago kai ya dube ta. Cikin sanyin murya ce kina buƙatar wani abu? Kanta na kallon ƙasa tun kafin ta amsa shi, ya zura hannayensa a cikin aljihu ya zaro 500 ya danƙa mata. To ki yi haƙuri ki riƙe wannan, kin ga dai ba ni da kuɗi yanzu. Sannan dan Allah ban da wasan banza, ki kula da gidan nan da kyau, sai na dawo. Kanta a ƙasa ta ɗan risina masa cike da girmamawa, ta ce oke na gode yaya. Bai ƙara cewa komai ba ya ja motarsa ya bar wajen. A wajen ta tsaya tana jin kewarsa sosai har cikin ranta. Duk ta bi ta yi wani jim tana kallon bakin gate ɗin. Bata motsa ba har sai da ya ɓace maganin ta ɓat, sannan ta sauke ajiyar zuciya ta dawo cikin gida. Sallama ta yi, Naja da ke jikin windo ta yi saurin barin wajen, ta hau tattare kayan wajen. Don daga can Wasime ta tsaya tana kallon ta. Yoke kuma ina za ki kai abincin bayan ya tafi? Ai ki aje mana kawai mu ci. In ma ba mu ƙoshi ba sai mu je kicin mu ƙara dafa wani. Ba musu suka aikata hakan. A falo suka baje suka ci fankensu da shayi mai kauri suna ta hira. Wasime tana mugun son Naja, ko don ta koya mata abubuwa da yawa na girki. Sai dai a yanzu tunda ta yarda ta fita ga gaba ɗaya yanayin Naja ya sauya, lokaci guda ta daina wani motsi. Banda kwanciya da zaga waje babu abin da take. Haka suka ƙaraci zamansu a gidan har yamma, Naja bata ɗaga ko cas ba. Sai gab da magariba ta yi wuta tashi tana cewa Wasime mu je kicin mu dafa yayanki abinci. Ba musu Wasime ta ce to mu je. Dama duta bi ta ishe ta da malala akan kafet. Da haka nan da nan suka shiga kicin. Wasime ta buɗe sto ɗinsu ta ɗebo musu kayan abinci. Nan da nan ta ga Naja ta zage damtse ta shirya wata arniyar jollof rice mai ƙamshin kifi, ga spices da suka saka a ciki, duk ya dabaibaye gidan da ƙamshi mai daɗi. Sosai Wasime ta tsaya ta koyi yadda ta ga Naja ɗin tana yin komai. Abinci ya yi daɗi, don ita kanta Wasime ba ƙaramin kawo ya wutar ƙayi ba. Fuskar ta ɗauke da annashuwa yau Tahir zai zo gida ya tarar da abinci mai daɗi. Ta gode ma Naja, suka yi akan gobe ma idan ta zo haka za su yi wani girkin. Da yamma wajajen 6:08 Tahir ya shigo gidan. Yana leƙowa falon daidai lokacin Naja ta gama shiryawa tsaf, akan za ta nuna kanta cewar ita ce ta yi abincin nan mai ƙamshi da daɗi, ko don ya yabe ta ya ƙara ba ta lasisin ci gaba da zuwa gidan. Sai zumuɗi take, duk ta kasa zama waje ɗaya. Tahir ko da ya shigo bai ko tsaya wata wata ba, ya sako Wasime a gaba, ya ce maza ta ce wa Naja ta wuce gida, shi zai rufe gidansa. Haka Wasime ta je ta same ta ta faɗa mata. Ba dan ta so baka ta saɓi hijabinta jikinta a mugun sanyayi, ta wuce gida tana jin baƙin cikin abincinta da ta yi. Har ta isa gida tana cizon yatsa. Baƙin cikin zagewar da ta yi masa abinci yana cinta. Ba ta yi ko sallama ba ta shiga gida, ta iske mahaifiyarta a tsakar gida. Zuciyarta ƙunshe da baƙin ciki ta wuce ɗakinsu, ta zauna a bakin gado ta haɗa tagumi. Tunani take, dan bata san ma ko zai ci abincin ba ko ba zai ci ba. Yau ta so ne a ce ya ci abincin a gabanta ko don ta ga yanayin fuskarsa.
A nan gida kuwa Wasimi ce a kicin tana ta faman tattare wajen da suka yi girkin. Bayan ta kammala komai ta tsaftace, daga nan ta wuce ɗakinta ta yi sallolinta, gami da ɗauro sabon wanka saboda daɗewar da suka yi a kicin. Riga da suke ta saka ba tare da ta shafa komai a fuska ba, ta sauko ƙasa ta same shi. Lokacin har ya dawo daga masallaci yana zaune a falo da remote ɗin TV a hannun shi. Ƙara gaishe shi ta cikin ladabi, sannan ta je ta kawo masa abincin ta aje a gabansa. Da gefen idon shi ya kalli abincin, yana ji a ransa kamar ba zai ci ba. Da kyar ya amince mata cewar zai ɗan ci. Duk tsoron shi kar ya je su bashi wani jagwalgwalen da zai zo ya hana shi yin bacci. Da rawar jiki Wasima ta zuba masa jalof ɗin, sannan ita ma ta ɗebi nata za ta ci. Sai da ya bari ta gama ɗiba sannan ya karɓi filet ɗin hannunta, ya haɗa musu waje guda, alamun yana son su ci abinci a filet ɗaya tare. Bata ce komai ba, ta zauna a kusa da shi. Sun ɗan ɗau lokaci suna cin abincin. Bai yi tsammanin zai ji abincin ya yi daɗi haka ba. Sosai ya ɗan basar, sai dai ya zage ya ɗebi abincin da ya raina. Lura da ita ya riƙa yi a sace, ganin tun da suka fara cin abincin san bata yadda sun haɗa ido ba. Ya ɗan kyaɓe baki gami da sakin ƙaramin tsaki, sannan ya jawo ta jikinsa. Kamar ta yi kuka ta daɗa binne kanta ƙasa gami da lafewa a jikinsa. Shiru. Kamar ta yi kuka ta daɗa binne kanta ƙasa gami da lafewa a jikinsa, ta yi shiru. Ya ɗan ɗauke kansa yana tauna abincin bakinsa har ya kammala, sannan ya ɗan sassauto da murya ya ce, A haka ne zaki ci abinci har ki ƙoshi? Kina ci kamar ba za ki ci ba?" Cikin sanyin murya ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Ina ci fa yaya." Sai ya karɓi cokalin daga hannunta. Tana kallon sa har ya ɗebo abinci mai ɗan yawa, ya kawo daidai saitin bakinta yana kallonta. Ƙirjinta yana buga ta rintse idanunta gami da buɗewa. "Ci mana." A hankali ta buɗe bakin nata ya cusa mata abincin a ciki. Cikin nutsuwa ta tauna kamar bata san abin da take ci ba. Ji take kamar wani sabon abincin ne ya juye mata a cikin bakinta. Da wasa da wasa haka ya dinga bata abincin tana amsa har sai da ta gaji ta ce masa ta ƙoshi. Ya yi murmushi sannan ya ɗauke idonsa daga kanta. Abincin da ke gabansa ya ci gaba da ci, sai kuma ya aje cokalin ya jiyo, ya ce, "Biki gaya min wa ya dafa ba." Ta ɗago ta kalle shi a hankali sannan ta ce masa, "Naja ce." Bai ce komai ba, ya ci gaba da kallon bakinta. Can kuma sai ta ga ya ciro ta daga jikinsa ba tare da ya wani magana ba. Ya miƙe tsaye ya haura sama ya bar ta a wajen zaune. Inda ya bi ta bi da kallo, can cikin sauƙi ajiya zuciya ta sauke idanunta daga wajen, zuciyarta cike da wasuwasi, da neman sanin me yake nufi da ya tashi haka kawai ya ƙyale ta a wajen ba tare da ya ce mata komai ba. Dan tsuke bakinta tai, sannan ta miƙe tsaye ta hau tattara wajen da suka ci abinci. Ta kai plate ɗin kicin ta aje su akan sink, ta dawo falon ta yi zamanta tare da ɗaukar remote tana ta daddanawa. Har ta kamo tashar da ake American film, daidai ana wani fim mai ban dariya, wai The Boss Baby. Ta nutsu ta soma kallo. Fim ɗin ya ɗan tsufa, amma ba ƙaramin nishaɗantuwa take da shi ba. Dariya ta riƙa yi ita kaɗai kamar wata sabon kamu. A hankali Tahir ya turo ƙofar, ya fito daga ɗakinsa sanye da wani grey three-quarter shirt da white armless shirt da waya a kunnensa, yana ƙoƙarin jan ƙofarsa yana kuma amsa wayar a nutse. Ya fito ne saboda ya ɗauko ruwa mai sanyi a firij. Dan kafin ya kammala wayar ya fara jiyo dariyarta daga sama. Daga can ya leƙo ƙasan da mamaki don ya gasgata hakan. Can ya ganta a zaune sai faman ƙyaƙyata dariya take, har kaman za ta zub da hawaye tsabar dariya. Ya tsaya yana ta kallon dariyarta. Zai iya cewa ma tun da yake bai taɓa ganin ta a cikin irin wannan farin cikin ba. Gaba ɗaya sai hankalinsa ya koma kanta, yana ta kallon annuri da nishaɗin da take. Haka kawai ya ji ransa ya yi sanyi, a take ya sauke wata ajiyar zuciya yana jin wata sabuwar nutsuwa. Ɗan firgigit ya jin wanda yake kan layin wayarsa ya ci gaba da magana. A ɗan hanzarce yana mai dafa goshinsa ya ce, "Oh, sorry da Allah, wani abu ne ya ɗan ɗauke min hankali. Me ka ce ma?" Wanda suke waya da shi ya ce, "Okay, na ce maka wani satin zan turo maka da kuɗinka insha Allah. Idan sun shigo sai ka mun magana." Tahir ya ce, "Okay, to babu damuwa, na gode." Daga nan suka datse wayar. Ya aje wayar da tunanin yadda zai kashe kuɗaɗen salari ɗinsa na wannan watan. Ya san dai rabi akan hidimar komawa makarantar Wasimi ne, saboda sun fara sabon section kuma kusan komai da zai siya mata sabo ne. Sannan yana da buƙatar ya siya masa kayan abinci a gidan, tunda ya ga tana jin nishaɗi in tana girki. Har yau dai bai ji ɗuriyar iyayensa ba, bare ma su turo da ɗan abin da suke turowa na kula da gida. Saukowa ya zuwa cikin falon, a take iskar wajen ta gauraye da ƙamshin turarensa. Ƙamshin ne ya sanar da Wasimi zuwansa, amma bata ko iya juya kanta ba. Cikin nutsuwa ta yi saurin gimtse saurin dariyarta, ta yi shiru tana sata kallonsa har ya ƙaraso ciki. Ko kallonta bai ba, ya samu waje ya zauna a kujera mai zaman mutum ɗaya. Ba tare da ya ce mata komai ba ya fara latsa wayarsa. Sai ta ɗan jiyo kaɗan ta saci kallonsa.
Gaba ɗaya sai ta ga hankalinsa yana kan wayarsa. Duk sai ta rasa me yake ciki. Wayar ya ba hankalinsa gaba ɗaya baya ko ƙiftawa. Kamar da wasa ta fara jin bata da nutsuwa a cikin zuciyarta saboda abin da yake yi ɗin. Wani limi tai tana satar kallon shi. Ita kawai tana son ta ga ya daina latsa wayar ne. In ba haka ba kuma tana son ta san me ya ɗauke masa hankali da yawa haka a ciki. Da kyar dai ta kauda wannan tunanin a zuciyarta, ta basar ta ci gaba da kallonta. Jim kaɗan ana yin wani abin ta sake kwashewa da dariya, wadda ta sa shi ɗauke kansa daga wayar ya ɗago a take. Fuskarsa a ɗaure yake kallonta. Suna haɗa ido Wasimi ta yi tsit game da kame bakinta ba tare da ta yi wani motsi ba. Shi kuma ya haɗe rai yana hararta. Murya ciki ciki ya ce, "Ke, zo nan." Saɗaf saɗaf ta tashi ta iso gare shi tare da ɗan rusunawa a gefen shi. Ta takune fuska tana turo bakinta gaba. Fuskarsa a harɗe ya juyo ya kalle ta. "Baki da hankali ne? Wannan wace irin wawuyar dariya ce zaki riƙa min haka? Kina hauka ne?" Ta girgiza kai da sauri tana faɗin a'a. Sai kuma ta yi shiru bata ce ya haƙuri ba. Abin ko ya ba shi haushi. Ya zare ido yana faɗin, "Baki da baki ne kike girgiza min kai? Na ce miki ki daina girgiza min kai idan kina min magana." Kafin ta amsa shi ya ja da baya ya kwanta da bayansa a jikin kujera. Muryarsa a shaƙe ce, "Je kicin ki kneel down." Kirjinta ya buga da ƙarfi. Ba tare da ta ce komai ba ta miƙe ta koma gefe, ta yi kneel down ta ɗaga hannayenta sama. Share ta yi, can kuma sai ya tashi ya ɗauko remote ɗin ya hau caccanza tashoshi. Sai dai bai ga wadda ta yi masa ba. Don haka ya jona tibin da wayarsa, ya saka wani fim mai shegen ban tsoro mai suna Scream. Babu abin da ake a cikin fim ɗin sai faɗace-faɗace da kuma ƙazamin kisa mai mugun rikitarwa da tsoratarwa. Tuni Wasimi ta fara jin kamar zuciyarta za ta fito waje don tsoro, da kanta ta rufe idanunta don ta daina kallon tibin. Ta fi minti 30 a haka har jikinta ya soma rawa, can kuma ta soma sauke hawaye. Gaba ɗaya ta gaji, sai ta rasa ma me yasa bata yi baccin wuri ba yau. Hannayenta da ke kallon sama kamar an ɗaure su da igiya, haka ta riƙa ji. Cikin shashshekar kuka murya a sanye ta ce, "I'm sorry." Sai yayi kamar bai ji ta ba. Ta sake faɗa, nan ma ya share ta. Ganin kamar ba zai kula ta ba ya sa ta fashe da matsanancin kuka. "Dan Allah ya ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Dan ya ɗago idonsa cike da ƙasaita kamar wani sarki, ya jefe ta da wani kallo. Haka ya ci gaba da kallonta sai da kallon ya ishe shi, sannan ya kau da kansa ya ƙara share ta. Shiru ya idonsa na kan tibin yana ta kallon shi. Sai can ya saci kallonta, ya ga tana ta zubar da hawaye gwanin tausayi, ga jikinta da ke rawa. Ba ta ma son ta buɗe idonta balle ta kalli horror fim ɗin da ake kalla a tibin. Kamar daga sama ta ji ya ce, "Zo nan." Da kyar ta buɗe idonta, tana buɗewa suka haɗa ido. Ta yi hanzarin ɗauke nata cikin nasa ta kalli ƙasa. Tana isowa dab da shi ya mata nuni da gefen sai ce, "Zauna a nan." A hankali ta zauna kanta na ƙasa. Ya ɗaure fuska cikin sigar masifa. "Wato ke baki da aikin yi sai ki sa abin dariya a gaba kina cika mutane kunne ko? Yaushe rabon da ki duba littattafanki?" Ta ɗago a hankali cikin sanyin murya ta ce, "Tun wancan satin." Ya kaɗa kansa ya ce, "Ya yi miki kyau. Kuma yaushe za ku koma makaranta?" "Monday ta sama." "To Allah ya sa dai yanzu kin iya abincin. Ko ƙawarki ce za ta ci gaba da zuwa tana miki kina ci?" Ta yi ɗan shiru tana tunanin amsa da ya dace ta bashi. Sai kuma ta girgiza kanta a hankali ta ce mishi, "Ni zan yi da kaina." Shi dai bai ce mata komai ba, sai daga baya ɗan dube ta. "Ki je ki rubuto min duk abin da kike buƙata wanda za ki koma makaranta da shi." Ta yi ajiyar zuciya sannan ta amsa mishi da to. Za ta miƙe ta bar wajen yi saurin dallara mata harara. "Ke dawo nan ki zauna. Wai ina za ki je dama?" A saɗaɗe ta dawo ta zauna tare da yin shiru. Tana zama ya tashi tsaye barta a falon ya shiga kicin. Bayan kamar minti 10 sai gashi nan ya dawo hannunsa ɗauke da kofi biyu na kofi. Yana dosowa ƙamshinsa ya gauraye wajen. Miƙa mata kofi ɗaya ta amsa, sannan ya zauna a gefenta yana kurɓar nashi a hankali. Har ya shanye ita ko da kyar ta kai rabi. Can bayan sun kammala Wasima ta tattara kofunan ta kai kicin, ta dawo ta yi zamanta a gefensa tana kallon fim ɗin da yake kalla. Dab da ana faɗan ƙarshe ne. Ba a ɗauki wani lokaci ba ya ji Wasima akan cinyarsa. Ya juya ta kaɗan ya ga har jikinta ya saki gaba ɗaya tana ta tiƙar bacci. Gyara mata kwanciyar kawai ba tare da ya yi ƙoƙarin ɗaga ta daga kan cinyarsa ba. Ƙarfe 12 na dare so jin kamar an fara iska mai ƙarfi ta waje. Ya ɗan leƙa ta windo sai ya ga garin ya gauraye da hadari. Hakan ya sa ya kashe tibin sannan ya kulle ko ina, yana dawowa ya sunkuce ta ya haura sama da ita ɗakinsa. A kan lafiyayyen gadon shi ya sauke ta a hankali, ya aje kanta a kan filo, sannan ya gyara mata kwanciyar. Ya hau rage mata kayan jikinta, ya bar ta daga ita sai vest sai skirt ɗin da ke jikinta. Bayan nan ya tashi ya je rage gudun AC, sannan ya jawo bargonsa mai taushi ya lulluɓe ta da shi har zuwa wajen wuyanta.
Daga nan bai wata wata bai wuce ban ɗaki, ya yi alaula, ya zo ya sallar nafila raka'a biyu. Ya daɗe zaune a wajen yana ‘yan addu'o'i, yana tuna abin da ya faru yau a makaranta. Musamman ma lokacin da wani abokinsa ya zo masa da wata gulma. Magana ta so ta ɗan ɗaga masa hankali. Shi yasa ma kwata-kwata shi baya son a kawo masa maganar wani. A rayuwarsa ya tsani ɗabi'ar faɗi ban tambaye ka ba. Shi yasa shi san bai fiye dogon hira da mutane ba, kuma baya son ya wata hira wadda bata shafe shi ba da wani. Yau ɗin ma ba dan gayan da ya kawo masa maganar yana da hankali sosai ba, da baya jin zai tsaya ɓata lokacin shi wajen sauraron wata magana da ta danganci rayuwar tsohon abokinsa, wato Saib. Amma shi ma gayan ya zo ne da sigar ba da shawara a matsayin Tahir ɗin na aminin Saib. Shi kuma Tahir baya son ya nuna ba sa tare yanzu. Shi ma gayan a Indiya yake karatu, hutu ne ya kawo shi gida Najeriya. Gaya masa yake akan akwai buƙatar yi wa Saib nasiha, da yanzu gaba ɗaya rayuwar Saib ɗin ta sauya. Ya zama wani ɗan maye ga harka da matan banza, kuma a matsayinsa na medical doctor bai kamata a ce ya zama mara jin magana haka ba. Baya girmama kowa, baya jin maganar kowa. Duk wannan labari bai ɗaɗara Tahir da ƙasa ba, don bai ji ko gezau a cikin ranshi ba. Sai da ya ji ya ce wai har yanzu Saib ɗin yana nan yana buga ƙirji da sunan cewa duk sanda ya dawo Najeriya ko ba zai taɓa rayuwar kowa ba, sai ya taɓa rayuwar Tahir, sai ya koya masa hankali. Da can abin bai dame shi ba, sai da ya nutse ya fara kallon kyakkyawar fuskar Wasime, sannan abin ya fara cakular mai zuciya, yana sauka mai da wasu ƙananan fargaba. Shi abin da yake gudu kawai a cutar da ita ta dalilinsa. Dan ya san duk abin da Saib zai masa, dole ne ya shafi rayuwar Wasime. Ya ɗan ja tsaki a cikin ransa yana cewa babu damuwa, ni ina daidai da kai. Sai kuma ya miƙe ya koma kan tebur ɗin karatunsa, ya ja wani ƙaton littafi ya fara dubawa. Karatun yake, amma gaba ɗaya hankalinsa ya kasu kashi-kashi. Hakan ya sa yau kwata-kwata bai iya samun cikakkiyar nutsuwa ya karatun ba. Ɗan kaɗan ya taɓa, sannan ya tashi ya bar kan tebur ɗin. Ya dawo bakin gado ya zauna, jikin shi a ɗan mace. Ya ɗan matsa dab da gefenta yana ta kallon kyakkyawar fuskarta. Ya san dai babu wanda zai kalli fuskar Wasime, sannan ya ji a ransa kamar ba ta yi mishi kyau ba. Haka ma kalar fatar jikinta, wadda kai tsaye ba za ka ce mata baƙa wulik ba, sannan ba za ka sa ta a cikin fararen mata ba. Tana da wani irin kyau daban, musamman ma in tana bacci. Gyara zamansa ya tare da rankwafowa ta gefenta, kyawawan idanuwansa masu cike da maiƙo zuba a kanta. Kallonta yake kamar wani wanda zai haɗiye ta, numfashinsa yana goga juna. Cikin kulawa sosai ya kai hannunsa kan lallausar fatar fuskarta. A nutse ya fara shafa fuskar tata, yana jin wani irin taushi da santsi. A take zuciyarsa ta soma zantuka akan gobansu da rayuwarsu ta gaba. Tunani yake, shin wace irin rayuwa ya kamata ya bata? Duk da dai ya san arziki na Allah ne, amma ko dan matarsa ta ji daɗin duniya, zai so a ce shi ma ya arzikin nan domin ya fi ƙarfin kowace irin buƙata tata. A ran shi yake jin ta cancanci rayuwa mai kyau, kuma a shirye yake da ya mata wannan sadaukarwa. Musamman ma yanzu da zai je ƙaro karatunsa a ƙasar waje. So yake idan ya je can ya zage, ya nemi wani aiki ko sana'a da zai riƙa samun kuɗi. Hakan zai ba shi daman bata rayuwa mai daɗi da kuma inganci. Tabbas yana ƙaunarta, domin a yanzu ita ce kaɗai abin da ya mallaka. Kuma ya san a yanzu ba zai san matsayinsa a zuciyarta ba, saboda ya san bata san meye ma ma'anar soyayya ba. Haka ita ma ba za ta fahimci matsayinta a wajen shi yanzu ba. Har wa yau shi dai yana jin tsoron wani sharri da zai zo ya gifta tsakaninsu. Sai dai ya san watakila idan ya yi kuɗi, ya zama wani abu. Ba sai kaɗai ba, duk wani ɗa namiji da zai zo mata da wani abin duniya, baya zaton zai ci nasara a wajen ruɗa mishi ita. Ya lumshe idanunsa ganin tsantsar kyawun fuska da Allah ya halitto ta da shi. Tsarki ya tabbata ga mahaliccin wannan kyakkyawar fuska. Ya faɗa yana murmushi tare da jin wani sanyi a ran shi. Kankace me, har ya zurme kansa cikin wani kogin soyayya mai zurfi tare da wasu shashashan mafarkai na yadda 'ya'yansa za su kasance a shekaru kaɗan masu zuwa, wato a lokacin da ta zama uwa. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.